Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Talata, 21 ga watan Mayu na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma a fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa shugaban kasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da 'yan gwagwarmayan nan masu neman cikakken 'yancin ƙasashen nahiyar Afirka. Kemi Seba, ɗan asalin ƙasar Benin, sannan da Nathalie Yamb, 'yar asalin ƙasar Kamaru. Sun zo na Nijar ne dangane da wata ziyarar aiki, sannan sun yi amfani da wannan dama domin ganawa da shugaban ƙasan su tattauna da shi akan gwagwarmayar da musamman shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar AES, cewa da Nijar, Burkina Faso da kuma Mali, ke yi domin samama ƙasashen nasu da kuma al'ummominsu cikakken mafita. Daga nasu ɓangare, Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan Ali Muhammad Lamine Zeine, ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Shin. Ita dai wannan tawaga ta zo tattaunawa da shi ne akan dangantaka hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Shin, musamman ta biyo bayan dambarwar da aka fuskanta a kwanakin baya tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin dangane da magana fitar da ɗanyen man Nijar a tashar ruwa ta Seme da ƙasar Benin kin domin sayar da shi a ƙasashen waje, lokacin da ƙasar ta Benin ta yi tsayin gwamin jaki, ta ce ba za ta taɓa yarda ba a fitar da ɗanyen man na Nijar ta hanyar ƙasar ta Benin, kamin daga bisani kuma ta yi amai ta lashe, ma'ana ta amince ta dawo ta ba da dama a soma da wannan ɗanyen man zuwa ƙasashen waje domin sayar da shi. Da mai gwamnatin ta Nijar ta riga ta kulle yarjejeniya da ƙasashen dangane da wannan kasuwanci. A wani ɓangare kuma, Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan Ali Muhammad Lamine Zeine, ya kasance a ofishin jakadancin ƙasar Iran da ke nan birnin Yamai. Ya je ne domin isar da gaisuwar ta'aziyya da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, da kuma al'ummar Nijar baki ɗaya ga magabata da al'ummar ƙasar ta Iran biyo bayan rasuwar shugaban ƙasar ta Iran Ibrahim Raisi, wanda Allah yi wa cikawa a 'yan kwanakin baya-bayan nan sakamakon wani hadari da jirgin sayi, yana tare da wasu mukarabansa da dama, tare da fatan Allah ya ji kan musulmi, Allah kuma ya gama rai da gafara. Ministar ilimi Dr. Elizabeth Sherif daga nata ɓangare a ranar yau ɗin nan ne ta jagoranci bikin aza tubali na farko na ginin karin wasu azuzuwa a makarantar firamare ta Tondigamai da ke nan birnin Yamai. Wannan na daga cikin tsarin da gwamnatin ƙasar nan ta yi na magance matsalar azuzuwa na zana da ake fama da su a cikin ƙasar nan, waɗanda kuma wani lokaci kan jawo gobara wadda ka yin ɓanna har ma da asarar rayuka daga wannan wuri zuwa wancan. An dai ba da kwanaki 45 domin kammala wannan aikin. Ga ƙarin bayanin da Zulha Gambo ta haɗa muna.
Ba da sabon lumfashi a huskan makarantun boko na ƙasa shine gurin da magabatan ƙasar nan suka sa a gaba. A sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya sa a gina sabbin kalasoshi da kayayyakin aiki ingantattu. Bulak 10 ne wanda kowannensu za ya ƙumshi kalas uku domin kawar da kalasoshi na zana. Ministan kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sherif ce ta jagoranci wannan sabga. Ma'aikatar kula da gine-gine ta sojoji ce ta ɗauki yaunin aikin wannan da za su kwashe kwanaki 45 a nan unguwar Tandigamai. Imam Muhammad Lawali, wakilin mai unguwa ta Tandigamai, ya nuna farin cikinsa.
Muna murna, muna godiya da wannan alheri da ya zo mana da sunan ƙasa. Allah ya saka ma magabatan nan namu da alheri. Kuma wannan aiki, kamar yadda minister ta ce, a fara shi lahiya, a ƙare lahiya, misali kwana 45 da wannan sojawa za su mu. To muna fatan Allah ya cika wannan guri, da Allah ya taimake su, Allah kawo kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa. Kuma muna murna wannan lakuloli da aka zana, Allah ya sa wannan unguwa tamu tana daga ciki. Muna murna, Allah ya ƙara alkhairi. Kuma ƙarin alherinmu, wallahi directeur ɗinmu na farko yana wurin nan, shine Rabi'u, wanda ya fara buɗa da classe guda da yaranmu 18, mace tara, namiji tara. To directeur ɗin ma yana nan, ya zama ɗan unguwa. Kuma inspecteur na mai kula da wannan commune 4, shi ma Tandigamai ta same shi. To wannan addu'a dai da muka yi bisa kan Tandigamai, Allah ya karɓa mu. Kuma wannan iko da Allah ya kawo mu, zaɓi ne na Allah. Mun gode ma Allah. A ci gaba, Har ba iyaka. In Allah ya yarda, Allah ya sa a yi zamani lahiya a ƙare lahiya. Wannan baiwa Allah, Allah ya ƙara mata lahiya. Muna ganin ƙoƙarin da take. Wallahi, wallahi tun da muke ganin shugabanni tun kun tare ni a tashi na, ban ga minister wanda ta yi ƙoƙarin rangadi lakwal-lakwal ba aka ga kama Madam Elizabeth wannan. Ba ta sani ban san ta ba, amma mun gani. Alhamdulillah, Allah ya ƙara mata fasaha, kuma Allah ya ƙara lahiya. Kuma magoya bayanta, Allah ya hudda munafukai, Allah ya sa masu alkhairi ne take tare da su, ba masu zagon ƙasa ba. Alhamdulillah. Ga directeur nan, da Allah ya ƙara mu ɗan bayani bisa kan wannan baƙi namu. Bismillah, bismillah.
Kuma lokacin da na yi créer ki na yi, c'est bisa kan superficie na 400 mètres carrés kin mutane ne ma. Lokacin da carré kin mutane ne, sai Allah ya sa albarka ga tsoyin ga su, mun ka tashi tsayin daka, mun ka zo gani ASECNA. ASECNA kuma wani da Allah ya ma albarka sai kama muna, sai mun ka samu wurin ga. To daga nan ne sai ya zama lakwal. Daga 2009 na fara da yara su 18 ne tukuna. Ga ƙarshe muka samu 62. Daga nan ne lakwal kin ya cire ya zama lakwal hakan ga. 2009 lokacin nan ne. Don ka barbira da lakwal kin kenan.
Waɗannan ayyukan na gina kalasoshi da shugaban ƙasa ya ɗau niyyar yi a cikin ƙasa baki ɗaya ba ƙaramin taimako ba ne, domin 'yan makaranta za su yi amfani da su cikin jin daɗi da kwanciyar hankali a wajen ɗaukan karatun nasu. Kuma wannan kyakkyawan misali ne ga dukkan 'yan ƙasa, saboda zancen ƙasa sai ɗan ƙasa.
Asusun raya ƙasashen Afirka, Fonds de Solidarité Africain, FSA, ya taimaka ma babbar asibitin haihuwa Issaka Gazobi ta nan birnin Yamai da wasu kayayyakin aiki. Kayayyakin aikin sun hada da magunguna da kayayyakin yi ma mata tiyata domin kawo musu sauƙi, musamman idan suka je haihuwa ta kawo gardama. Sannan kuma har ila yau akwai wata makekiyar rumfa da aka yi domin sauƙaƙawa ko kuma kyautata ma mata 'yan rakiya su samu inuwa. Shi dai a ranar yau ne aka yi bikin miƙa waɗannan kayayyaki ga shugabannin asibitin haihuwar Issaka Gazobi, bikin da ya haɗa mayya-mayyan magabata na wannan birni na Yamai da ma na ofishin ministan kiwon lafiya. Daga nasu ɓangare, gwamnan jihar Yamai Général de Brigade Asuman Abdu Haruna ya jagoranci bikin ƙaddamar da rajista 'yan gudun hijira na ƙasashen waje, musamman 'yan ƙasar Mali da ke zaune a nan birnin Yamai, haka zalika da dukkan masu neman mafaka. Shi dai wannan tsari na daga cikin wata hikima ta ƙididdige su 'yan gudun hijiran da masu neman mafaka, a san yawansu, a san adadinsu, ma'ana a san bukatocinsu. Haka zalika lissafin zai iya taimaka ma magabata da su kansu ƙungiyoyin agaji idan za su ɗaukar duk wasu matakai na taimaka ma 'yan gudun hijiran ko kuma masu neman mafaka. Shi dai wannan tsari yana daga cikin abin da ake yi lokaci zuwa lokaci domin tantance baƙi waɗanda ke zaune a cikin birnin na Yamai. Ministan kula da ayyukan gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu na ci gaba da ziyarar aikin da yake yi a cikin jihar Damagaram. Ranar yau ɗin nan yana cikin gundumar Tanout, a jiya kuma ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin birnin Damagaram. Ga maimaicin rahoton Kasum Muntari.
Ma'anar wannan rangadi na mai girma ministan da ke kula da sha'anin sufuri shine na bi sau da kafa da gani da ido irin da ake tafiyar da aikace-aikace na hanyoyi a cikin wato jihar Damagaram, musamman ma abin da ya jibinci waɗannan hanyoyi na cikin garin Damagaram, waɗanda kuma ke cikin wannan gagarumin tsari na raya manya-manyan birane waɗanda ke gudana a cikin jihar Damagaram tun lokacin da aka gudanar da tsarin nan wato na Zinder Sabuwa albarkacin wato wannan sallah ta 18 Desambar. Akan haka ne yau da safe mai girma minista ya kasance a wurare daban-daban. Da farko dai wannan hanya ta tsakankanin Rond-Point Post OPVN zuwa tafkin nan na Kanya, tsawon kilomita 3.115. Bayan haka mai girma minista ya kasance mararraba hanyar nan ta zuwa Maradi, Rond-Point Randa Bakwai, masallacin Lawali Bala, har kuma wato Rond-Point Elf, tsawon kilomita 3.313. Sannan da wannan hanya daga Rond-Point Elf zuwa kasuwar Kuda har zuwa masallacin marigayi Alhaji Hamis Kwano da kuma zuwa babbar hanya mai nuha wato birnin Tanout, nan kuma tsawon kilomita 7 da yanka. Jimilla tsawon kilomita 18 ne ya kamata a zartar, kuma tuni an kammala aiki bisa kan kilomita 11.5, sannan kuma abin da ya rage kilomita 7.4. Jimlar kuɗi kimanin miliyar na bin miliyar.
Miliyar 30 ba ɗaya ne da miliyon 506 na faran sefa. Daga ciki tsabar kuɗi miliyar 20 gwamnatin ƙasar nan tamu ce ta keɓe su, sannan miliyar 9 da miliyon 200 bankin nan na BOAD. Jimlar aikin dai yanzu gadan-gadan an kwashe kashi 93 daga cikin 100. Ayyukan da aka meka hannun wato Entreprise Satom, wadda gadangadan na tafiyar da wannan aiki, abin da ya faranta ran mai girma wato minista Kanal Major Salisu Muhammad Salisu, wanda ya kawo safifiyar guda ga Entreprise Satom kuma ya girgiza musu damtse, ya yi fatan a ci gaba da haka, inda mai girma minista ya ƙara jawo hankalin dukkan waɗanda ke da ruwa da tsaki cikin tafiyar da wannan aiki a gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya, don abin da ke shaƙe kenan yanzu haka a zuciyar mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar na tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. Don wannan aiki, in ji mai girma minista, zancen ƙasa ne labisa nuno, ka a tsaya ana cece kuce, ba mu da wannan lokacin a halin yanzu, in ji mai girma minista. Shugaban ƙasa da mambobin gwamnati a tsaye suke tsayin daka don kawo tasu gudunmuwa. Duk wani aiki wanda ya jibanci maganar ci gaban wato talakawa da al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya, to za su saka ido kuma su ba da ƙoƙarin da ya kamata don ya zama totono ya cimma ruwa. Bayan haka wato mai girma minista ya jayo hankalin dukkan ɗaukacin al'umma nan birnin Damagaram bisa ga mahimmancin inganta tsafta. Haka kuma mai girma minista a wani babban taro da ya jagoranta isowar shi nan cikin birnin Damagaram, bayan an saurari gaisuwar barka da zuwa ta mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, mai girma minista ya isar ma al'umma gaisuwar magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban kasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, kafin kuma ya shaida ma jama'a dalla dalla manuwar wannan rangadi na shi a cikin jihohin ƙasar mu.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi iznillahi za mu zo muku da wani sabon shirin. Sai an ku.